Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na fassarar mafarki. Kar ku manta muna gaya muku cewa idan mutum yana yi mafarki yana so a fassara mashi, so idan ya tuntuɓe mu ta comment section, insha Allahu za mu fassara masa idan wanda za mu iya ne. Idan kuma wanda ba za mu iya ba ne ba, so za mu gaya masa cewa ba za mu iya fassara wannan mafarkin ba. Yau za mu fassara mafarkin wanda ya shafi rowa ne. Kowa ya san abin da ake nufi da rowa. To wanda ya yi mafarki ya yi rowa shi ne mafarkin da za mu fassara yau. Wanda ya yi mafarkin yana yi wa mutane rowar wani abinsa, to alamu ne na cewa yana aikata wasu ayyuka da ke kusanta shi ga shiga wuta. Ma'ana idan kai mafarkin yanzu ga wasu abubuwan ka kasance mai rowa, idan aka ce mai rowa kowa ya san yadda ake rowa, so tunda wani abu ne wanda ake fama da shi yau da kullum. So idan kai wannan mafarkin kana yi wa wasu mutane rowa, to alamu na cewa fa kana aikata wani aiki da ke kusantar da kai zuwa shiga wuta. So me ya rage a gare ka a wannan lokacin shine ka dage da addu'a kuma ka yi nazari akan al'amuran da kake yi. Idan akwai wani abu mummuna sai ka daina shi. In kuma mai dukiya ne, wato idan mutum mai dukiya ne, idan mai dukiya ne to ya dage da ayyukan alkhairi da kyautata wa mutane, in ba haka ba zai haɗu da karayar arziki. Ma'ana idan kana da dukiya ne kai mafarkin kana rowa, so ka dage da ayyukan alkhairi da kyautata wa mutane. In dai ba haka ba, to wannan mafarkin abin da ke nuna maka za ka samu karayar arziki, wanda ba a fata. Karayar arziki ba ta da daɗi. Duk wanda ya samu karayar arziki abin tausayi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah kuma ya taimake mu. Wanda ya mafarkin ya yi wa wani mutum rowa, to alamar yana zargin mutumin ne da aikata wani mummunan abu ko kuma zai zarge shi nan gaba. Wannan rowan abu ne guda uku, a fassaran shi abu guda uku. Na farko, wanda ya mafarkin yana yi wa wasu mutane rowa, to alamu na nuna cewa yana aikata wani aiki ne zuwa ga wuta. Idan kuma mai dukiya ne ya yi wannan mafarkin, shi fassarar shi daban, to ya dage da aikata alkhairi da kyautata wa mutane, in ba haka ba karayar arziki za ta zo mishi, wanda kuma ba a fata. Wanda ya mafarkin ya yi wa wani mutum kuma rowa, to alamar yana zargin mutumin ne da aikata wani mummunan abu ko kuma zai zarge shi nan gaba. A dukansu wasu abubuwa ne da suke da buƙatar mutum ya addu'a, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya kare shi kuma da dukkan wani abin da yake zai je ya dawo. A danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa. Kar ku manta idan kuna da wani mafarkin da kuke so mu fassara muku, mu haɗu da ku a comment section ko ku tuntuɓe mu, insha Allahu za mu duba muku ko kuma mu yi bidiyo a kan shi don al'umma su amfana, wanda za mu iya kenan, wanda kuma ba za mu iya ba, ba mu san fassaran shi ba, za mu gaya muku wannan ba mu san fassararsa ba.